Tawa Ta Same Ni, littafi na huɗu. Dukan godiya da yabo su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, da ya bani iko da dama na kawo muku ci gaban labarin nan. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, farkon ƙaga ƙarshen aiki, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na duba da kyau na ga lambar yayanmu ne, na dubi gurin da yake baya nan a wurin, sai na ɗauka na ce hello, ya katse ne ce ki same ni a wajen hall ɗin nan, wurin fulawoyin nan ta ƙofar baya. Na fita da sauri can wajen wasu furanni, na gan shi cikin fargaba ya dube ni, fiskan nan nashi ba annuri, ya ce me gayan nan yake faɗa miki? Na yi shiru, ba za ki gaya min ba? Ya daka min wani uban tsawa, jikina na rawa, na ce ya ce yana sona ne. Da sauri ya dube ni, sanki. To fa, a littafi na uku dai inda muka kwana kenan, to mu je zuwa a littafi na huɗu don jin yadda za ta kasance daga littafin mai littafin Tawa Ta Same Ni, littafin da ya samu rubutewa daga Halima Abdullahi Kemashi. Na gyaɗa kaina alamar ya ce oh my God, ba na sanar da shi karatu zaki ba ne? To na ji me kika ce mishi? Ce mishi nai karatu zan yi nema hakan. Ya dunkule hannun shi ya naushi ɗayan hannun, sannan ya dinga kaiwa da komowa a filin cike da mamaki. Ya shiga damuwa ba kaɗan ba. Na tsaya ina ta mamakin damuwan da ya shiga. A raina na ce ya bar amaryan shi yana bin abin da bai dame shi ba, kamar ya san tunanin da nake. Sai kawai na ji ya dawo gabana, ya juyo da ni dab, ya juyo dab da ni, ya sa hannuwan shi ya riƙe kafaɗuna ya ce kada ki ga na shiga wannan hali ki tunani wai ina shishige ne a cikin abin da bai shafe ni ba. No, yin karatun ki shine kwanciyar hankali na, kuma muddin na yadda wannan ɗan iskan idan ya soma cusa miki ra'ayin san shi to zai iya yi min illa, domin ni na san Adam ba sanin yau ba, yana da sa'a a rayuwar shi, zai yi wuya ya nemi abu bai samu ba, tamkar shi yake, tamkar ni yake, don haka na san shi ya san ni, to ba zan yarda da hulɗan ku ba. Shiru ne ina tunanin wannan iko da yayan nan namu yake gwadawa a kaina, tunda ya ce tamkar shi yake, sai kawai na ji ya burge ni. Na dubi yayanmu na ce to in dai har zai bar ni in gama karatuna, why not, ba sai na aure shi ba in ka san yana da hali mai ai. Kafin na ƙarisa sai na ji saukar wani mari wadda ya ɗauke min wuta gaba ɗaya, sai da na ga wasu taurari. Tsorata, razana, firgita da gigicewa duka suka kama ni lokaci guda. Na dube shi, shi ma ni yake kallo, ran shi a ɓace, hawaye ya zubo min a fuskata, ya ce kina hauka ne kike kiran wani ya aure ki? Sai kuma na ga yayi shiru ya juya min baya. Aminatu, ya ja sunana. Kafin na amsa Amina, sai kawai ya juyo da sauri ya zo ya ga guna bata zo ba, sai gani na kawai ya rungume ni tsam tsam a jikin shi. Gabana ne ya mugun faɗuwa, na fara kirma da tsorata, na kasa ƙwace jikina, na kasa ƙoƙarin komai, sai kwance gugguron kaina kawai ya faɗi ƙasa kafin na ankare. Gashin kaina ya bayyana, kitsona ya bayyana, ya sauka akan kafaɗuna. Ni kam dai tamkar an jona ni ne a lantarki, haka nake jina. Cikin sanyin murya yake magana, Amina, bana son ki aure Adam, zai yi ma rayuwata illa. Na fi son sai kin gama karatu ne kafin mu yi maganar aurenki. Ki fahimce ni, ba ina nufin na hana ki aure ba ne, ina son ki yi karatu ne. Wani haushi ne na ji ya kama ni, domin lokacin na yi zaton zai ce min yana so na ne. A yanda na ga yayi mugun shiga damuwa, sannan sai ya kama ni. Ya rungume ni tsamtsam yana faman ajiyar zuciya tamkar jinjirin da ya kwana 3 ba tare da ya sha nonon uwar shi ba. Ina fama da san shi tamkar zai kashe ni, zan mutu. Shi kuma yana nan yayi auren shi da amaryan shi, sannan wai ya zo ya ce mini kar in kula saurayi, kuma har ya wani rungume ni yana min maganar banza. Na soma kici-kicin ƙwace kaina, ya girgiza ni ya ce come on my sister, come on please. Kafin ya ƙarisa maganan da zai sai salati muka ji akan mu. Cikin tsananin tsoro na juya, su da yawa ne, cikin su kuwa akwai ƙannen shi da amarya da kuma Hajiya Laure uwar amarya da wasu daga cikin danginsa. Duk tsoro ya kama ni, amarya ta sa kuka, na dube shi, shi kuma da ke namijin duniya ne ko a jikin shi, sai kawai ya sa hannu ya daɗa rungume ni ya riƙe ni gam a jikinsa. To ni dai a nan zan ce a madadin Halima Abdullahi, zan so a yi mana uzuri saboda ƙarancin lokaci. Za mu tafi hutu rabin lokaci da shan shayin 'yan Indiya. Bayan mun dawo daga firgicin nan, za mu ɗora daga nan inda muka tsaya a littafin Tawa Ta Same Ni, littafi na huɗu.
Ikon Allah, ikon gaske, ta lalle kan an yi ta ta ƙare. Shin me zai faru? Ga dai gida gaba ɗaya kowa ya zo, kuma an ga abin da ake son a gani. Dama abin da suke son su gani kenan, to sun gani. Shi yasa babu amfanin tsananta bincike, sai ka tono abun da to yanzu dai ni ba ruwana. Kuma menene? Lallai kan yarinyar nan taki ta same ki, don littafin ya ci sunansa Tawa Ta Same Ni. Ita kan tana fama da masoya, sannan tana fama da makiya, amma sai dai masoyan sun danne makiyan, saboda duk cikin makiyansu akwai masoyanta a ciki. Duk ahalin makiyanta masoyanta waɗanda su suke da iko kuma ake kallon su za a bi, su ne masoyanta. Lallai kan dole mu yi fatan dacewa da irin wannan. Saboda haka a duk lokacin da ka kasance ɗan mutum kai ko menene kai, in an ce akwai so to akwai kishiyarsa, wato ƙi. Saboda haka dan wani ya ce yana ƙinka, kar ka damu. Duk da dai hali ne na ɗan adam, wai duk soyayyar da ake gwada ma wai mutum da ya fito ya ce bai son ka ko kuma ba na son ka, shikenan fa, wai sai hankalin ka ya koma kansa. To me a ciki? Mutum 100 sun ce suna son ka, don 10 sun ce ba su son ka, sai ka damu kanka bayan masoyanka sun fi maƙiyanka yawa. To me abun damuwa? Saboda haka
Allah sarki. To barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci da kuma shan shayin 'yan Indiya. Ganin cikin mu ne da ke kiran ciro mai sa muka tafi hutun rabin lokaci da shan shayin 'yan Indiya. To yanzu dai alhamdulillah. To a halin yanzu dai alhamdulillah komai ya daidaita, don haka za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Cikin tsoro gaba ɗaya nake duban su, dukkaninsu ne suke kallo, cikin kallon kuwa har da na mamaki da tambaya. Da sauri na dubi yayanmu, shi kanshi murmushi ma kawai na ga yake, da ke namijin duniya ne ko a jikin shi. Murmushi yake, yana riƙe da hannuna muka isa gun Hajiya Laure, ta sakar mishi harara game da cewa, "Abdurrahim, kana da hankali kuwa?" Fuskan shi a sake yake cewa, "Me ya faru ne momi? Na ga dukkaninku kun zo nan ku da yawa kuna ta faman wani rabka uban salati." Haushi ya ƙara kama ta, tace, "Kai ka iya renin wayo da renin hankali fa, rungume fa muka ganka da wannan bakar yarinyan, amma da yake wai ka iya duniyanci sai ka nuna mana ko a jikinka." Ita kuma tana wani fikir-fikir da ido tamkar an tare. Ita kuma munafuka tana wani kikkifta ido. Dama an saba da bin maza, ka kyauta a kunnen uwarka, in ni ka rena ni za ka gamu da uwarka. Ta juya fu, sai kawai ya ɗaga kafaɗin shi game da faɗin, "Ke ya shafa." Ya juya ga sauran ƙannen shi, "Uban me kuke jira a nan don ubanku?" Cikin sauri suka juya, kowa yana ‘yar kunyarsa ya sunkuci hanya, kowa ƙunƙuni. Amarya kaɗai suka bari tana ta faman rabka kuka. Ya saki hannuna ya je gunta ya dafa ta yana mata magana. Ban dai san me ya ce mata ba, na san dai ba zai wuce lallashin ta yake ba, har ya ciyo kanta ta faɗo jikin shi ya rungume ta. Ganin hakan ne kishi ya taso mini, na ya soma nauyi da wani irin bugu uku uku. Na ɗauki gwaggwaro na wadda ya faɗi na tafi cikin takaici. Na dubi wayata da ke ta faman ruri akan tebur ɗin nan a wurin da ke nan, ban ɗauka ba bare na ga waye, har ta tsinke. Zaune nake kamar gunki ina tunanin rigiman da za a yi idan zancen nan ya isa kunnen Hajiya Yaya. Sannan idan mama ta ji cewa yayanmu ya rungume ni, na kasa komawa cikin hall ɗin nan. Kukan wayar ne kawai ya biya dame ni, ya tada ni daga tunanin da nake yi. Cikin kuzari, a rashin kuzari na yunƙura na ɗauki wayar. Sunan mami ne da na gani akan sikirin ɗin nan. Na ɗauka ina faɗin, "Ya dai mami?" Ta ce, "Yayanmu ne yake neman ki." Na ɗan yi tsaki game da faɗin, "Me zai yi mini kuma? Ni fa bana son a dame ni." Ta ce, "Sai ki kira shi ki tambaye shi, ni dai ban sani ba." Ta kashe wayar. Na san ta ji haushin tsakin da na yi mata ne. Assalam ya ‘yar kyakkyawa na, na zauna? Da sauri na ji muryan Adam ne, na yi ajiyar zuciya sannan na ce, "Zauna mana." Ya zauna gami da faɗin, "Ya kike zaune a nan ke kaɗai?" Na ce, "Na gaji da hayaniyar ne shi yasa na fito na." Ya ce, "Is good. Ni ma na neme ki ban ganki ba, shine kuma nake ta neman ki, gashi ba ni da nan banki, so daga baya sai na yi tunanin fitowa, shine na fito kuma na yi sa'a. Baby, tunanin me kike yi ne? Tuna mini sunanki." Amina sunana, amma Imam ake ce mini. Ya gyara zama sannan ya ce, "Sunan yayi daɗi, duka biyu yanzu yayi.
Ya maganar mu? Na ce, wace magana kuma kenan fa? Ya ce, ina son fa, ina son ki, ki gane fa. Ni fa ina son ki kuma auren ki zan yi. Za ki yi karatun ki a England domin can zan tafi da ke ina aure ki, ki yarda da ni Imam, ni mai son ki ne da gaskiya. Duban shi kawai nake yi domin gayan nan ya haɗu, black beauty ne, idanun shi masu matuƙar kyau ne da salon maganar shi da komai nashi ya haɗu ne. Da yadda yake kiran suna na sai na ji ya ƙara burge ni, kuma na ji zan iya yin uwar ɗaki a rashin uwa, wato zan iya auren shi a rashin yayanmu. Ya katse min tunani, "Look Imam, ba ni zuciyarki zan shiga, na san zaki so ni lokaci kaɗan ba mai yawa ba, amma fa 'yar kyakkyawa, kin ji?" Ya ƙura mini ido, na yi dariya, shi ma dariya yake. Na ce, ka ci gaba da neman fada a gurin yayanmu tukunna, in ya ce maka ya yarda shi kenan na aure ka, ni a gurina ba matsala. Shiru na yi na 'yan daƙiƙai sannan ya ce, na fi ki sanin waye yayanki Maska, domin in ya ce abu baya canzawa. To ni dai zan nemi so a gare ki tare da yardanki, kuma tun da dai na ganki jikina ya bani ke ce madam ɗina da na daɗe ina nema, ashe tana nan a Najeriya. Dariya ya bani sosai, muna hiran mu ban ankara ba sai jin hayaniyar mutane muka yi, ashe dai an tashi. Iya Kabir ne ya mai da mu gida bayan mun yi sallama da Adam akan gobe. Kafin lokacin kamun amarya tuni labari ya bazu, yayan mu ya rungume ni. Ina idarar sallan isha mama ta kira ni, wani labari nake ji ne ana faman riritawa a gidan nan? Cikin ina na gaya mata abin da ya faru, amma ban ce mata ya rungume ni ba. Ta ce ya rungume ni ba, ce mata kawai nai dan ya kira ni zai bani sako akan zai saƙon bai riga ya faɗa min ba. Sai ga su Hajiya Laure shine suke ta surutun su. Mama ta ce, an ce wai runguman ki yayi. Cikin sauri na ce, haba mama, ba na son wannan surutu na banza, wannan surutu na ɗan lokaci ne. Ta juya ta fita. Washe gari da safe misalin ƙarfe 9 ina ta faman yi wa mama gyaran ɗaki, ita kuma tana ɗakin Alhaji tana mishi gyara, kasancewar yau ne ɗaurin aure. Ƙarar wayata da na je a ɗakin mu, na nufi ɗakin, sai muka haɗu da Jamila za ta kawo na'am, za ta kawo min. Na amsa ina faɗin, Jamila, har yanzu ba ku wuce hadda ba, ina Sagir? Ta ce gashi can yanzu yayi sauri, ya ƙi ya yi sauri ya sa kaya. Ta ci gaba da cewa, anti, dan Allah mu ma za mu zauna, kin ga yau fa bikin yayan mu ake yi, yana da kyau mu zauna. Daidai lokacin da na kara wayar a kunne na, na ce, to an ƙi maza ku wuce makaranta. Hello yayan mu, amma fa kina ji na? Na ce, eh, ina jin ka mana. Yayan mu ya ce, kin san fa ban karya ba har yanzu, don haka kuma ina so ki haɗa min kayana a guri ɗaya, kin gane? Na ce, wani kaya? Ya ce, ki dai sama min abin da zan karya tukunna, idan kin zo za ki gansu. Na ce to. Bayan na gama na fito kamar munafuka, domin tun jiya tun da abin ya faru ban fito ba. Tun da na shiga ɗaki ina kicin na haɗa mishi breakfast, sai kawai ga mami ta ce, wai shin jiya me ya faru ne? Na ji wasu surutai. Ita ma yanda na faɗa wa mami haka na faɗa mata. Ta yi tsaki sannan ta ce, shine aka canza magana, surutu kala kala ana ta yi, ba dan baba ya taka birki ba ina gada sai an yi rigima. Gabana ya faɗi, na ce, wa ya gaya ma baba wannan labari? Ta ce, oho, ƙila yayanmu ne dan sun rasa wadda ya gaya mishi. Na yi sallama a ɗakin shi da tire a hannuna, shi kaɗai ne zaune akan kujera. Na ajiye tiren ɗin sannan na gaida shi. Ya buɗe kula, me kika kawo min ne? Na ce, gashi nan dai, duba ka gani. Ce to sauran ki haɗa min kayana. Na ce, wani kayan? Ya ce, ga su can, kin san zan yi ƙaura, shine nake so ki sa Kabir ya kai mini kayana. Haushi ya kama ni, ban ce komai ba, na shiga ɗaki raina a ɓace. Ni ce mai shegen zumuɗin tsiya kawai. Ba ƙaramin gajiya na yi ba da hada-hadan nan, ga kuma kayan akwatin nan har guda huɗu, banda akwati har da wata jaka da wasu kaya dai. Ina ganin dai bai taɓa saka su ba ma, yawanci ƙananan kaya ne. Manyan akwatin da aka jibga kuwa haka na cika su, sauran kuwa cikin durowan nan na haɗa su. Na fito da babbar jaka, duk jesi ne da dai sauransu. Na gama ina shirin fitowa na ji sallamar Hajiya Yaya cikin falon. Ya amsa sannan ta shigo tare da faɗin, kai da waye na ga takalman mata a bakin ƙofar ka? Gabana ya faɗi, da sauri na shige bayan labule na ɓuya. Ya amsa mata da cewa, ni kaɗai ne. Ta leƙa bedroom ɗin nan tana faɗin, wannan kayan fa? Ya ce, ina shirya su ne domin ina son Kabir ya kai min can gidan Yakubu. Ta ƙarisa shigowa bedroom ɗin tare da faɗin, matsalar ka kenan, baka sa manyan kaya sai aukin ɗinka su. Ta zo kusa da ni ta tsaya tana kallon kayayyakin, ne kam jikina rawa yake yi a bayan labulen. Gashi bata.
Ba ta magana a hankali, don tun da Hajiya Yaya mafaɗiya ce tun da, don haka ko maganar arziki take yi to sai ka ji tamkar faɗa take. Yayanmu kuma yana tsaye a bakin ƙofa ya ce, menene kike nema ne? Ta ce, magana za mu yi yanzu, maganar kayan nan fa. Ba ka ce komai ba. Ya ce, kaya dai ga su nan, ki ɗibi ki ɗiba, dama ina son na rage wa Kabir ne domin sun yi min yawa sosai. Kin ga fa ko bikin nan ma Nasir abokina set 20 ya ɗinka min, kuma duk cikinsu babu yadin da ya ƙasa da 10,000 sai sama da haka. Hajiya Yaya ta ce, to ina ruwan Nasiru? Ta ci gaba da cewa, dama zancen da nake so in maka ne akan abubuwan da kake yi ne, so nake ka gaya mini menene tsakaninka da yarinyar nan Imam. Tana ɗaga murya, iye kai nake tambaya fa, duk iskancin da kake yi fa ina sane, kar ka yi zaton ban sani ba. Ina ɗaga ma ƙafa ne, amma na ga alamar sai wani wawwarewa da rashin mutunci da cin mutun, sai na warware na ci mutuncin ka tukun za mu daidaita. To tsaya mana ki je ni. Ya shigo shi ma, zo mu je falo mu yi wannan zancen. Da Allah tashi. Ta bi shi suka fita tare da faɗin, ni dai ka fita hanyar su, ba na son hulɗa da Habiba da ahalinta. Ya ce, Hajiya zauna. Suka zauna, duk da ƙasa ƙasa suke magana, ina jin shi daga inda na sandare domin tabbatarwa, domin inda nake ji sai da na tabbatar in har ta san ina ɗakin nan shi kam to lallai kashi na ya bushe. Yace, Hajiya kin ga yarinyar nan tana ɗawainiya da ni tunda na dawo garin nan, abinci na, gyaran ɗaki na, aiki, babu abin da bata ba biyan ta nake yi ba. Sannan kuma ta katse shi, da Allah rufa mini bakin kan nan, bana son zancen banza, baka da magana sai zancen ɗawainiya da kai. Yace, to su Hajiya waɗannan yaran mai suka iya? Sam yarinyar nan ta fi su iya komai. Ta sake katse shi, tunda dai an baka ka ci ka sha ba, ai dole ne ka ce haka, to ka kiyaye ni. Rannan aka ce mini ka ɗauke ta a motarka, kaf gidan nan babu wadda ka taɓa ɗauka a motanka sai Kabir, amma ita ka ɗauke ta. Ko ni nan da na haife ka ban taɓa shiga motarka ba sai ita. Ka saya musu kaya mai tsada, ka musu ɗinki mai tsada, yan uwanka kuwa don wulaƙanci sai dai ka rinƙa kawo musu abin da ba haka ba. Ita da matarka sai ka musu ankon kala ɗaya, sannan jiya har cewa aka yi ka rungume ta, ko ba haka aka yi ba? Cikin ɗaga sauti ya ce, in ji waye na rungume ta? Hajiya ki daina irin wannan zantukan banza mara amfani wana na shirme. Maganan shiga mota kuma, kasuwa muka je muka yi sayayya kayan abincin da aka shirya wa abokanai na da suka zo daga Ingila. Irin wannan zance na shiririta da shashancin nan ki daina jiyo shi. Can muka gama komai, suka gaisa, suka sauka gidan Nasir. Ɗinki kuma yana da kyau ka kyautata ma mai kyautata maka. Sannan ni ban wani rungumar ta ba, duk surutu ne na mutane. Ta ce su Hajiya Laure ne suke ta surutu haka. Ya ce, to in banda abinki momi, menene abin damuwa? Menene nata na zuwa gun lancin abin da yara ne suke tsakani da Allah da girmanta tana uwar amarya? Ta katse shi, to ni yanzu ba maganan ba kenan, magana ta ƙarshe shine na ga idan an gama bikin nan ka tattara da matarka ku tafi Ingila. Ya yi shiru sannan ya ce, Hajiya me ya kama maganar tafiya da Mimi? Kin ga fa ba gida nake da shi a can ba, a hotel nake kwana. Ta yaya za a yi na kai matar aure hotel na ajiye ta? Tsaki ta ce, zancen banza kenan kake, to ba zan amince ka je kai kaɗai ba, dole za ku je da ita ku zauna a hotel ɗin tare, a shiga da ita domin har kar ma ya soma magiya ne za ka gaya wa zancen banza. To bari ka ji, wallahi baka isa ba, ba zan yi maka kafara ba, tare za ku tafi. In kuma za ka nuna min cewa ban isa da kai ba ne to sai in jira. Ta numfasa sannan ta ci gaba da cewa, hankalina zai fi kwanciya idan kuka tafi can. Bata jira ya yi magana ba ma ta yi ficewar ta, ya bi ta a baya. Don Allah ki haƙuri Hajiya, ki haƙuri mana. Ko sauraron shi bata yi ba, jikina sharkaf da zufa na fito daga balabulen da na ɓuya a gefen katifa na zauna ina mai da numfashi sama sama, ido na sharkaf da hawaye. Wai ina kukan cin fuskan da ta yi mini ne? A'a, kukan tafiya da za su yi ne, don ina ganin in har ya tafi da ita to ne kan da shi shikenan, ba zan dinga maganin shi ba bare jin muryar shi, ba zan ji kamshin shi ba. Tsaye kawai yake a bakin ƙofa yana duba na, ya shigo ce, tashi ki shiga ciki ki share hawayenki, kin ji? Kar ki damu, wata rana sai labari. Cikin sanyin murya yake magana. Na miƙe na ya matsa min na wuce na yi gefe guda. Ya kasance yau ranar Asabar 9 ga watan 11 aka ɗaura auren yayanmu da Anti Mimi a ƙofar gidanmu da ke Malali. Ɗaurin auren da ya samu halartar manyan mutane da dama kuwa, cikinsu har da mata masu yawa. Mata sun fi yawa kasancewar su shi fa.
Ɗan ƙwallo ne, ga kuma jama'a da yake da shi. Bayan ɗaurin aure da walima da aka yi kamar dai da gayya, ni ce mutum ta farko da ya fara kira ya ce mini an ɗaura auren nan. A raina na ce to ni ina ruwana? A fili sai na ce to Allah ya sa alkhairi. Ya ce me kike yi? Na ce babu komai, ina kwance ne. Ya ce to kin san dai akwai dina, don haka ya kamata ki zama cikin shiri. Na ce ina fa ba zan samu zuwa ba domin kaina na min ciwo. Bayan haka kuma rigima yana ta faruwa, ka san ma jiya banda Alhaji ya sa baki da rigiman nan bata kau ba, don haka ina jin ba zan samu zuwa ba. Shiru yana son ya yi sallama amma bai gaji da jin muryata ba. Yakan so na yi ta magana yana kusa da shi, shi dai baya gajiya da kallonta. Ya san yana son ta kuma ya sha alwashin in dai yana raye sai ya aure ta duk da ƙarancin shekarunta. Na ce hello. Da na ji shirun yayi yawa ya ce Iman, ki sha maganin ciwon kai. Na ce to. A taƙaice ya ce kin gane, ina son gaskiya ki je wurin dinan nan domin ina ji a jikina kan naki zai yi sauƙi kafin lokacin, amma dalilin wani shirmen faɗa da mutane suke, kin ji, kada ki damu da shi. Na ce in mama ta hana fa? Ya ce ba za ma ta hana ba, zan mata waya na ce mata ta barki. Na ce to sai an jima. Amira da ke gefe na ta dube ni ta ce ke da waye ne haka a waya? Na ce yayanmu ne. Amira ta zuba min ido cikin tuhuma tare da cewa anya yayan kun nan ba shine gayan da kike ɓoye mana ba? Na dubi Amira cikin rashin gaskiya na ce haba Amira, ta ya za a yi haka? Ta tashi daga zaune da a kwance take ta ce Iman kenan, bai kamata ki ɓoye min sirrinki ba, musamman ma irin wannan, kina buƙatar mai baki shawara, sannan kuma mu dinga kwashe sirrinmu muna faɗa miki, mu za mu sanar da ke duk matsalolinmu, duk zurfin cikinki, duk zurfin cikin Fulani irin namu, to ba na ɓoye miki sirrina, amma ke wai sai ki ta min nuku-nuku kina ɓoye min. Na yi shiru, tabbas zancen Amira gaskiya ne, sai dai ina jin nauyi in ce mata ina son yayanmu, dama dai muna yin soyayya ne shi da shi, amma fa ni ce nake haukana, bai ma san ina yi ba. Ta yunƙura za ta ɗauki hijabi ta ce daina mana, daina tunanin Iman, ban fan ce lallai sai kin gaya min matsalar ki ba, ni dai kin gama tafiyata. Da sauri na jawo ta muka ƙara faɗawa kan gado. Sorry Amir, don Allah ki haƙuri, zo ki ji. Ta zauna kusa da ni ta ce cikin abin haushi da Allah Iman. Na nitsu sannan na soma bata labarin sanda na soma shi son yayanmu. Na ce wallahi Amira ban yarda wai ina son shi ba, na ɗauka duk tsoro nake ji shi yasa nake hakan ɗin, amma kuwa ashe ba haka ba ne. Lokacin da na gan shi sai na ji faɗuwar gaba, a lokacin jikina zai shiga kyarma da ɓari, ashe wai duk so ne. Hawaye ya soma zubo min. Amira na yi addu'ar, na yi addu'a tamkar zan yi hauka, amma tamkar ƙara ziga ni ake a cikin son shi. Na yi kuka, na tsine maso, na tsine maso, so wahala ne, so masifa ne da bala'i. Na yi Allah ya isa ga duk wanda ya ce so yana da daɗi a rayuwa, domin ni kam a cikin wahala nake tunda na shiga so. Tunda na shiga so na soma kuka. Na ce Amira so bai min adalci ba a rayuwa in dai haka yake. So da zaran ya tashi kai ne, so ɗin nan ya kai ni inda ban yi zato ba, so ya kai ni inda ba haka ba. Ya mai ma zuciyata mugun kamo, son ya tashi ya kai ni kan inda wadda ya fi ƙarfi na. Na tsaya ina jan ajiyar zuciya. Amira bata yi magana ba. A hakan ta tsaya bata yi magana ba. Na yi kuka mai isa ta, a haka na ci gaba dai. Sai da na ya ishe ni sannan na yi shiru ta soma magana. Kada ki yi haka, kada ki ce haka, so bai miki adalci ba, ki bar kukan nan, ki bar zargin zuciyarki da ganin laifinta, domin tsuntsun son ki kenan. Don haka ki daina cewa ya kai ki inda bai kai, bai miki adalci ba. Dalilin da kike ganin cewa yayan mu ya fi ƙarfin ki, na ce abu na farko ba so na yake yi ba. Na yi ajiyar zuciya sannan na ci gaba da cewa ni ba ajin shi bace, sannan ga rashin shirin da ke tsakanin uwata da nashi uwan, ba za su yadda mu auri juna ba, ko da yana sona, bare ma bai taɓa son sona ba. Amira ta ce ni kuwa ina gani kamar yana son ki, abin da yake miki yafi ma ƙarfin so, kyautatawa da wani kulawa yafi ƙarfin so. Sai dai na ce ban yi tsammanin ba shi da abin da kike bayani ba, ba zai auri ƙaramar yarinya ba. A gabana fa ya sha faɗin wannan zancen, ko abokan shi sun sha cewa sona yake, sai dai ya hausu da faɗa game da cewa baya son raini ne, don haka in sun san cewa suna son mu za mu raina su ne kawai. Na dubi Amira na ci gaba da cewa kina gani Nasir abokin shi da yake son mami, inda ya bi ta yayanmu ai da bai nemi mami ba. A gabana wata rana na kai musu abinci na je yana ce ma Nasir me zai yi da mami yar cikin shi, dan dai shi kawai rashin sawa kai girma ne a gun ƙananan yara.
Ga manyan babies a gari wai da zai ce shi mami zai aura, wadda in a haihuwar kaji ne ya haife ta uku, sannan kuma wai ki ce zai so ni bayan mami ta gama girma, ta girme ni da kusan shekara ɗaya a duniya. Amira ta ce to addu'ar da za mu ci gaba da yi dai shine kawai mu ci gaba da yi, sannan za mu ga shawaran da zan baki ni da mami sai mun zauna. Na ce kar ki gaya wa mami. Amira ta ce dole mami za ta ji zancen mun nan, domin dukkaninmu ba mu ɓoye junan mu sirri, kin sani sarai dama ke ce mai mana nuku-nuku da kin sanar da mu matsalan ki, kuma mun sani, mun dai ƙyale ki ne. Na ce dama na dan na ga cewa yayanta ne shi yasa. Amira ta yi tsaki ta ce to dole ne Amira ta sani, dole ne sai ta sani mana. Na ce shikenan. Muka yi shiru lokaci, sannan na ce yanzu dai shi ma ya yi mini waya wai na shirya za mu je dinner an jima fa, ni ba na son zuwa. Amira ta ce me yasa ba za ki je ba? Na ce ba na son abin da ran mama zai ta ɓaci ne a banza, amma shi cewa ya yi faɗan da ake yi babu dalili, don haka ba zai hana ni zuwa ba. Amira ta ce su mami ma da ƙyar in za su je, domin na ji suna cewa yayanku ya ce kar ya gansu a gun. Na ce to ni ma hakan kin ga ba zan je ba kenan. Amira ta ce wallahi sai kin je ko kin ki, ta haka zaki samu ki cusa kanki a gare shi, kin gane, zaki samu shiga ne a gare ki, zaki yi ta alfarma, ko ba haka ba? Shi fa da kanshi ya ce ki je. Na ce to yaya ma za a yi haka har gida a zo a ɗauke ni, don ban ma san gun da za a yi dinner ba. Amira ta miƙe tare da dariya. Har gida ya turo aka ɗauke ni don ban san gun da za a yi dinan ba. Amira ta miƙe tana dariya game da cewa ku ne manya fa a gun. Na dubi kaina a madubi sannan na ce kai, Allah ya sa ma telolin shagon yaya Suleiman ɗin nan Allah ya saka musu da alkhairi, ganin yadda suka fito da ni cikin ɗinkin da ke jikina. Material ne blue mai fulawa fari da baƙaƙe, ga stone a jiki, suna ta ƙyalli. Na sa sarƙa da ƴan kunne fashion blue, jaka ma haka da takalmi, ƙaramin gele na fari ne. Ina fesa turare wayata ta soma ringing. Na duba na ga yayanmu ne, ina ɗauka ce kin shirya ne? Tambayar da ya soma yi min kenan. Na ce na shirya. Cikin sanyayyen murya ya ɗan ja numfashi, to fito waje na ga kwalliyarki kafin ki wuce. Kin san ni fa ni zan je can mu tafi tare da Mimi. Na ce to amma ba damuwa. A raina a ɓace na ce to ina ruwana da maganan mamanta da mamanta za ku tafi. Ya kashe wayar ɗin. Na dubi agogo, 8:30 na dare. Na ce anya mama ma za ta bar ni na tafi kuwa? Mami ta shigo ɗakin, ita ma cikin lace ne, ta yi kyau sosai. Na ce za ki je ne? Ta ce zan je, kin san Nasir zan bi. Na ce yawa, na ji daɗi. Ta ce su Bilki da Sa'a da ƙyar ne zuwan nasu, amma dai suna nan, suna dai can gidan amarya. Na ce har an kai ta ne? Mami ta ce an kai ta mana, daga can za a ɗauke ta. Na ce mami, mamanmu na falo ne? Ina son fita, ba na so ta gani, za ta iya cewa na koma gida dare yayi. Ta ce a'a, ba ta nan, shigowa ta na ganta tare da ta yi shashin Alhaji. Na ce yauwa, dama yayanmu ne yake kira na. Na yi kyau mami? Ban ji kin yaba min na yi kyau ba. Ta ce ai wallahi kin haɗu. Na ce na gode, to bari na je, daga can fa zan wuce, sai mun haɗu, domin ni ma Nasir ya ce yana hanya, sai ya zo zai ɗauke ni, sannan ya je ya ɗauki sauran ƙawayen amarya. Muka fito tare da faɗin gara na yi dama-dama da abuna, kada in je wata ta ƙwace mini an ganni yar yarinya. Muka yi dariya, muka tafa, kowa ya kama gaban shi. Na yi waje, ita kuma ta yi ɗakin su jiran Nasir ɗinta. Na dubi motar da ita kaɗai ne ta rage a harabar gidanmu, ban san motar waye ba. Na ɗan tsaya nesa da motar ina ta dube-dube, ina yayanmu yayi ne? Hon ɗin da na ji ne daga motar ɗin na nufa da dama. Da sauri ya zuƙe gilas ɗin motar ɗin, sai da jikina ya yi mugun sanyi, ya ba da wani irin yar yadda na gan shi ya yi masifar kyau ba kaɗan ba, ya fito tamkar shi ya yi kanshi dan kyau. Ya buɗe min mazaunin gaba na shiga, ya ce mini shigo mana. Na shigo, wa wani irin ƙamshi da ya duke ni ne, kai ba a magana, motar nan ta haɗu ba kaɗan kaɗan ba, sabuwa ce dal. Bai min magana ba muka fita. Mun yi tafiya mai nisa ba tare da ya magana ba, sai waƙar mutumiyar shi wato Celine Dion da yake tashi a motar. Can wayata ta soma ringing a jaka, na ciro ta, gabana ne ke faɗuwa, na ɗauka. Mama ta ce cikin tsawa, ina kika fita yanzu? Wurin dinner fa za mu tafi. Wa kika tambaya? Na ce da Allah mama ki yi haƙuri. Ƙarfe nawa za ku dawo? Ban sani ba. To ki kula da kanki, ki kuma tsare mutuncinki, kin ji? Na ce to mama.
In Allah yadda zan yi yadda kika ce, zan kiyaye. To da Allah ki kula, dan gaskiya ina ɗakin ina nan da ba za ki fita ba. 9 saura, sai yaushe ma za a fara? Ba a gama da wuri ba. Ki yi haƙuri, za mu dawo da wuri. Ya juyo ya dube ni bayan na gama wayar, sannan ya ɗauke ido ya mai da kansa kan titi. Sannu a hankali ya tsaya a gefen titi yana duba na. Kin yi kyau sosai ba kaɗan ba. Murmushi kawai na yi, na gode. Ya zuba mini idanu, ne kuma na kasa duban shi, sai dai wani irin farin ciki da nake ji. Ya ja wani dogon numfashi sannan ya ce, "Imam." Ya ja sunan nan tare da kama hannuna. Wani irin yanayi ne ya kama ni mai wuyar fassara na shiga. Ban taɓa jin yanayin irin makamancin wannan yanayi ba. Dan ya murza min yatsuna, sannan ya tsare ni da ido tare da faɗin, "Baki amsa min ba. Na kira sunanki, Imam." Na ce, "Hmm?" Ya ci gaba da kallona. "Don Allah Imam, ko bana nan kada ki tsaya harkan kula samari, ki taimake ni ki kula min da kanki, ki ci gaba da karatu, kin ji? Ki bar ni na zaɓa miki miji daidai da ra'ayinki, wadda kike so shi ma yake matuƙar mutuwar sanki. Kin ji, little sister ɗita?" Wani haushi ne ya kama ni, na zumburo baki a raina na ce, dama na san ba wani sona yake ba. Amira ta ce mini ta ga kamar yana sona ne. Ya kai yatsansa kan leɓe na ya ɗan buge ni kaɗan, sannan ya ce, "Kina da wanda kike so ko?" Na ce, "A'a." Cikin kulewa da shagwaba kamar zan yi kuka ya ce, "To menene na jin haushi kuma?" Na ƙara turo baki game da girgiza kai. Allah sarki, to ni dai ban san ma menene ba, don haka nake cewa zan huta a nan saboda na gaji da yawa. Lokacinka ne, sai ka zo ka ɗora domin jin yadda za ta kasance a cikin littafin Tawa Ta Same Ni, littafi na huɗu, littafin Halima Abdullahi Kemashi. To gare ka, mu je zuwa.
Kafaɗuna ya dafa, ina kyafta ido sai ga hawaye. Kawai ji ne ya jawo ni ya rungume ni yana lallashi na, "Sorry my sister, bar kuka kan uba." Ji na cikin ƙirjinsa sai na manta duniyar da nake ciki. Kai so. Gaskiya so ba dama. Duk da na san bai kamata na biye mishi ba, mu haɗa jiki, amma sai da na kasa jin nawa jikin. Cikin taushin murya yake, ban motsa ba, ya ci gaba. Ki ƙoƙari da hazaƙa ki gyara fefanki wannan shekaran, kin ji ko? Kar ki damu da maganar aure yanzu, bar shi nan da shekara 5 nan gaba, kin ji? Ya ɗago ni daga jikin shi, ya sa hannun shi ya riƙe fuskata yana duban idona, hawaye yana zuba a cikin ƙwayar idona. Idon shi cikin nawa yake kallo na. Kin min alƙawari zaki karatu ba sauraron samari ba. Na rintse idona dan ba zan jure kallon shi ba. Idan dai na jure kallon shi, san shi sai ya kashe ni a raina. Na ce ni ba zan yi wani karatu da zan yi tun da kai naka auren, ko menene matsalar shi da karatu na oho, me zai karu cikin karatu na oho. Kamar ya san tunanin da nake yi, sai na ji ya ce, kar ki yi tunanin inuwar ruwana cikin harkar karatunki, akwai dalilin, kin gane? Ban ce komai ba, ya saka min fuska sannan ya bani hankicif, gashi share hawayenki. Na karɓe shi kuma ya anshi jakata ya ce, na san ba za a rasa yan kayan shafe-shafe cikin jakar nan ba ko? Ya dube ni, ko babu? Na ce akwai. Ya ce, ni kike wa magana kina yanga? Daidai lokacin ya cire sinkin hotunan jiya. Menene wannan? Bai jira na amsa ba, ya ci gaba da kallon hotunan yana cewa, kai mun yi kyau gaskiya sosai, amma duka nawa ne? Ni dai kallon shi kawai nake yi. Na gyara fuskata sosai, shi kuma ya buɗe wani aljihu ya sa hotunan, sannan ya ɗauko wayar shi yana faɗin, bari na kunna wayar nan, na san za a yi ta nema na a je ta a rufe, shi yasa na bi wayoyina na duka na rufe. Ni sai mamakin shi nake kamar ba shi ba. Ya dube ni zai yi magana, wayar shi ta soma ringing. Ya ɗauka, hello Nas, ya ne? Ina juyo muryar Nasir na faɗin, maska, kai wani irin ɗan iskan mutum ne, kana duba agogo ka kuwa? Ka san yanzu 9:30, kai fa ka ce banda African time shine yanzu dan iya yi da iya shegen tsiya. Daga ɗauko mota sai miji, sai mu je ka shiru kawai, ka ma kashe wayoyinka. To ka same mu a wajen dinner ɗin, domin har amarya tana gun. Yayan mu ya ce, ni ake jira kenan? Ya ce eh.
Kai ake jira. Kai dai mu muke jira, amarya bata shiga gurin ba. Ga ta nan a mota, sai ka iso ku shiga tare. Gani nan zuwa, ya ce da su, sannan ya kashe ya ja mota muka tafi. Ya dube ni, ke ce mutum ta farko da ta soma shiga motar nan. Na so Mimi ta soma shiga, sai ga kin mata shigar sauri. Kin shige mata mota, sannan hotonki shine na farkon zama ajiye cikin aljihun motar nan. Kin san ko a ƙannena kina da babban matsayi da ƙannena ba su taka ba. Na yi murmushi sannan na ce na gode, kuma muka isa gurin. Ya ajiye motar ya fito yana neman Nasir a waya, can ya same shi. Nas, na iso, kuna daidai ina ne? Ya ce ga muna a bayan ka, kai baka gan mu ba. Ya dube ni, to fito hajja. Na fito daidai sanda Anti Mimi ta fito daga motar Nasir, muka dubi juna ni da ita. Shadda Galila ta sa dark green, shi ma yayan mu ita ya sa, ankon kenan suka yi ta yi kyau na fitar hankali. Ta sa sarƙa ƙirar Dubai. Ƙirar Dubai ga ashobin da aka sa mata a kanta ya ɗauru gashi har kan kafaɗa. Duk sai na ji na raina kaina. Ganin ta ta ɗaure fuska ne, ta yi fushiya ta nasa na kula ya yi mamakin ganin mu tare. Shi kam gogon ko a jikin shi ya isa gurinta, madam, kin jira ni ko? Sorry, zo mu je, ana jiran mu. Ya kama hannunta muka bi su ni da Nasir. Sauran abokan ango sun tare amarya da ango. Wuri yayi wuri, kowanne teburi mutum huɗu, mata biyu, maza biyu. Amarya da ango su biyu ne a gunsu, mu kuma mu uku ne, ni sai mami sai Nasir. Can an so mace ce da lashe-lashe da tanɗe-tanɗe. Ga Adams ban san ta inda ya fito ba, sai ganin shi ne ya dube ni. Yar kyakkyawa, ina kika shiga ne yau? Duk ba ban ganki ba kwata-kwata. Kafin na yi magana ya juyo gun Nasir, assalamu alaikum abokina, a yi min afuwa dan Allah, yar kyakkyawa ta tsone min ido yasa ban ganka ba, bana ganin kowa sai ita. Ya ce to ai shikenan, tun da ka ganta yanzu sai mu gaisa. Wa alaikum salam. Mu duka muka yi dariya sannan ya zauna. Baki ci komai ba yar gidana? Ya miƙo min cinyar kaza sai tin baki na, ci wannan mana. Na kau da kai sannan na ce a'a Adam, ba na cin komai, jus zan sha. Ya ce sha mana ko na ɗan ji sanyi a cikin raina. Kin ga Nasir ya sa yar gidan shi a gaba sai ciyar da ita yake, ba ruwan shi da ke. Mami ta yi dariya ta ce to tun da yanzu ka zo ai sai ka bata. Ya ce to ba gashi ta ki ci ba, na fa daɗe ina kallon ki, na ga shigowar ki tare da Maska da amarya. Na dubi gun yayanmu, ga mamaki na duk hankalin shi na gurin mu, ya cika yayi fam tamkar ya fashe. Adas ma ya dube shi ya ce yar gidana, kin ga yadda Maska ke faman hararata ko? Na ce to ya maka kashe ka ji ko ka ki ji ba, ba dole ya harare ka ba. Adam, kana son bata ma kanka lokaci me kawai ka yarda da yayanmu shine tawa. Adam sai dubi Nasir ya ce Nasir, ka yi mana shari'a. Nasir ya ce ina jin ku, na ga yar kyakkyawa ina so, ina ruwan yayansu? Nasir ya nuna mami ya ce ba ga yar gidana ba da muka shirya kanmu dole ya bar mu. Adam ya ce to shine ta kasa ganewa, tabbas in kin yarda na san halin Maska, in har ya ce yes baya yarda ya ce no, kin gane? So in har da gaske kike so na, zan aure ki kuma za ki ji daɗi sosai yanda nake jin ki a raina ko? Na dube shi ya ce ba sai kin sha wahala wajen zuwa gurin malami ba, za ki mallake ni son ranki. Allah sai yadda kika yi da ni, na rantse miki da Allah. Na soma dariya, shi ma yana dariya. Mami suna ta hirar su suna ya ce a makaranta wani matsayi kike son ki zama, ko ko in ce ki taka a matsayi, masters ko digiri ko professional kike son ki zama, wanne daga ciki? Zan bar ki da ƙarfina da aljihuna, burina dai ki aure ni, ki haifa min yara masu kama da ke, har da wannan ɗan dimple ɗin naki. Ya kai hannu zai taɓa min kumato, na goce ina dariya. Sai yayanmu na gani a kaina sai huci yake, ya ce tashi a kai ki gida. 11 ta yi daidai. Lallai kam buɗan bakina na ce yayanmu kai bari a tashi mana, mama ta san wannan kuma za kula da kai. Ya katse ni, tashi ko na mare ki. Tsoro ya kama ni na soma kyarma. Adams ya ce Maska, ya za ka ruɗa ta haka? Shi ma ya katse shi, please malam, yi min shiru ka ji ko? Na nuna mami, ga mami ma nan. Ya ce ni na kawo ta, wanda ya kawo ta shi zai maida ta gida.
Na miƙe ya dafo min baya har gurin motoci. Shiga nan ki jira ne, tun da ke ba kya jin magana. Kin je kin saki baki kina ta faman ma Adams dariya, zan yi punishment ɗinki. Ya rufe motar da ƙarfi ya tafi. Haka na zauna shiru. Can da na gaji da wuri yayi wuri, na ji wuri ya yi shiru, sai sautin kiɗan can gurin dina kawai. Sai na kira wayar mami, na ce wai yayan mu fa? Ta ce gashi can wurin amaryan shi suna zaune suna hira. Na ce to. Na kashe wayar. Duk haushi ya ishe ni. Na ce wato shi yana can yana hira da matar shi, ni kuma ya hana ni neman miji. Ba wani jiran shi da zan yi, tafiya ta zan yi abuna, wato ga mai gadi. Tab. Na soma kice kicin buɗe ƙofar, abin haushi sai na kasa buɗe ƙofar. Hala kulle ta da ke nema yayi, in ba haka ba to mene nai na buɗe murfin na gagara. Na ƙari masifata, na koma na zauna, na haɗa kai da cinya na matsin ne shiru. Har misalin 12:30 ne lokacin barci ya soma ɗaukata. Ban ankara ba na ji an buɗe motar an shigo, dan baccin nawa ya ɗan fara dare. Gani kuma da shegen tsoro, sai na ƙware baki zan tsala ihu, sai na ji an rufe min baki game da cewa shi. Ya kunna wutar motar. Duk da na ga yayanmu ne, har yanzu jikina bai daina bari ba. Kin cika tsoro Iman, sai dai kin fi burge ni in kina cikin tsoro. Idanuwankin sun kan burge ni. Ya kai yatsansa saman idona. Na lumshe ido, jikina yana wani irin tsuma saboda yanda yake so samin saman idona. Ya janye yatsansa sannan ya daure fuska ya dube ni. Yauwa, ɗazu mai Adam yake ce miki kike dariya? Na ga har dariya kike masa. Na ce ba komai. Ya ce ƙarya kike yi, zan gaya miki abin da baki sani ba. Shi kike so, shi kike so kuma ba aurensa zaki ba, gwara ki san da haka. Kafin ya rufe baki wayata ta soma ringing. Shi ya riga ni ɗaukar wayan, yana duba sunan sai ya ga ashe mama ce, sai ya bani na karɓa, gabana na faɗuwa. Iman ya yi miki kyau, kin ji ko? Na ce dan Allah mama ki haƙuri, yanzu za mu dawo, yanzu nan fa aka tashi. Ta ce ba ya yi miki kyau, kin ji ko? Na ce dan Allah mama ki haƙuri, yanzu za mu dawo, kuma yanzu aka tashi fa. Ta ce ba gashi na ga mami yanzu ta shigo ba? To ai ni yayanmu ne ya ce tunda shi ya kawo ni shi zai maido ni gida. Yayana ya min magana a hankali ya ce ki ce mata kuma na tsaya sallama da mutane ne. Ta ce to ki sauri, 12 ta wuce, banda ma bana ɗakin ki fita da babu inda za ki je. Ta kashe wayar. Na dube shi, yayanmu ka kai ni gida, ni mama ke jira fa. Dan na san ita ce da girki za ta sa Alhaji shi yasa yayi wata ‘yar dariya, to bari mu tafi ko. Dan na san ita ce da girki za ta sa Alhaji shi ya ta jira. Wata dariya ta yi, bari mu tafi to, kar Alhaji na ya ta jiran mamanki, gashi kuma na tsare ki anan. Yana magana ne da wata fassara ta daban. Na kula sai na kau da kaina gefe kawai. Ya tada mota ya ce yau ma gidanku zan kwana. An ce wai sai gobe zan je gidana, suna son yi mata buɗan kai, gaskiya sun bani haushi. Menene kuma buɗan kai? Na ce ni ma ban sani ba. A raina na ce me ya dame ni da zaka dame ni da shi kawai. Wayar shi ta soma ruri daidai sanda muka tsaya a harabar gidanmu. Zan buɗe na fita, na ji ya jawo ni ba tare da ya min magana ba ya ɗauki wayar. Na ji ya ce Alhaji Iman ga ta nan ta kawo, na kawo ta. Ko me Alhaji ya ce mishi? Sai na ji ya ce to yanzu zan shigo, ki shiga, Alhaji na jiran matar shi, ni ma zan shiga ɗaki ne, shi yasa ya kira ni. Yi min waya don ke ce kika hana maida ta gida, sai dai Nasir ne ya kai ta. Cikin mamaki na ce lallai kam. Cikin mamaki na ce ni da yaushe na ce? Ya ce au, baki ma san sanda kika ce ba ko? To shikenan, sai da safe. Ya buɗe min na fita ina duban shi. Ko da yaushe na ce kar ya kai mashi gida, oho, ya zo ya min sharri kawai, ni dai ba haka na faɗa ba. Washe gari buɗar kai da safe ni ce ne musu abinci breakfast, muka sa direba ya kai musu gidan Nasir. Da rana ana tafiya gidan amarya, ni kam ban fara ba dan na san magana zai zama gurin jama'a. Amarya ko in ce tamkar na ce na je neman faɗa ne idan na tafi wannan gida. Da daddare muna zaune a ɗakin Amira ni da mami. Nan mami ta same ni gidan su Amira. Mami na ta bamu labarin tsaruwan yadda bikin ya kasance. Na ce dama shi yayan mu ai ɗan gayu ne, Sannan ya saba da rayuwar Turawa, kinga kuma dole ne ya tsara gida na 'yan gayu. Mami ta ce, gashi kuma da kuɗi ba. Amira ta dubi mami, dama akwai zancen da za mu yi da ke. Nan ta kwashe maganar son yayanmu da halin da nake ciki ta gaya ma mami. Mami ta ci gaba da mamaki, dama yayanmu kike so? Iman shine kuma kika gagara magana. Gabana ne ya faɗi, hawaye ya fara zubo min. Wallahi mami, kin ji halin da nake ciki kenan. Ta yi shiru don lokacin, sannan ta ce, to sai dai mu yi ta'adda, amma Hajiya Yaya da Hajiya Laure ba sa da kyau. In ma kin shiga gidan ba za su bari ki samu kwanciyar hankali ba. Sannan shi kan shi yayan namu irin ra'ayin shi baya son karamar yarinya, ya fi son babban mace. Na sani, Amira ta ce. Ni kam sai na ga kamar son ta yake yi. Na ce, ke ba wani so, jiya kin ji yadda yake min zancen matar shi, dan haushi ne ko kula shi ma ban yi ba. Mun tsaye da shawara akan cewa za mu tsananta addu'a kawai. Amira ta rako mu har gida, za ta karɓi littafinta a hannuna. Daidai ɗakin yayanmu, abokin shi ne. Sun sha kwalliya sai kamshi suke yi. Mami ta dube ni, yau za a kai angonki gidan amarya. Na dubi wajen sannan na ce, to ni ina ruwana. Daidai nan Adam sai fito, shi ma sanye da bakan wagan bari bulu. Amin Sky ya ce, Iman. Na juyo ina duban shi, amma gurin na tsaya cak. Ya zo, yau duk ban ganki ba yar gidana, ina kika shiga ne? Ina nan, ban je ko ina ba fa. Su mami suka gaishe shi, ya ce, mami ko? Mami ta ce eh. Ya ce, kefa? Ya nuna Amira. Mami ta ce, Amira. Ya ce, ni ce ne. Nice name. Suna surutun su ne ko hankali na ya tafi can gurin. Ganin ango ya fito sai ko kulliya da wani farin yadi mai shara-shara, fari tas, komai fari, ya sa har glass. Ban taba ganin ya sa glass ba sai yau. Ya yi kyau har ya gaji da kyau. Takaici da kishi ne ya kama ni, raina ya sosu sosai. Na zuba mishi ido, duban shi kawai nake yi, ba mamaki ganin harshe ne, ganin ƙarshe nake mishi, dan yanzu ba gidanmu ɗaya ba. Ba ni zan dinga dafa mishi abinci ba, ba zan dinga dafa mishi Lipton da daddare ba, ba zai ƙara aikana ba, ba ni zan dinga gyara masa makwancin shi ba, ba ni zan dinga gyara masa ɗakin shi ba, sai dai Anti Mimi. Bayan kwana kaɗan kuma su tafi Ingila. Shikenan na yi rashin yayanmu. Na yi zurfin cikin tunani, ban san su mami na min magana ba, sai da suka dafa ni ne ajiyar zuciya. Na dube su, yaya ne? Adam ya ce, dan Allah ki daina irin wannan tunanin, wai ma mutane me yake damun ki ne? Ban ma saurare shi ba, na juya ina duban yayanmu. Ya shiga gaban motar Nasir. Nasir ya iso gun mu. Adams, zo mu je mu kai ango can tun kafin ya kai kanshi. Sai masifa yake mana, wai in ba za mu je ba ya tafi abun shi. Hankali na ya kuma tashi, na juya ne na yi cikin gida. Na bar su a nan. Mami da Amira suka shigo, kuka riris suka same ni ina yi. Dukkansu sun tausaya min tare da bani haƙuri, sun ce na rinka danna kishi na a gaban mutane don kar su sani. Cikin kuka na ce ba zan iya ba, don wani zazzafan so nake mishi, ga mugun kishin shi da nake yi fama da shi a cikin kwayan cikin zuciyata kamar zai buɗe dan azaba. Kun san Allah, Amira ko Mimi bata kai ni son yayan mu ba, sai dai ta bi bayana. Sun zuba min ido suna mamaki, daga baya suka koma bani baki gami da kwantar min da hankali, suka ce na yi shiru kar ma mata ji maganan da nake yi. Na yi tsaki sannan na ce, yanzu bana shakkar kowa ya sani yadda nake ji, ni kaɗai na san abin da nake ji a cikin raina. Suka ci gaba da lallashi na suka tafi. Lallai so masifa ne. Yanda na ga rana haka na ga dare. Sai bayan na yi sallar asuba sannan barci ya ɗauke ni. Nan nauyin barci mai cike da mafarki kala-kala mama ta tashe ni ƙarfe 7 ta yi lokacin da ciwon ƙirji mai ƙarfi na tashi. Hankalin mama ya tashi sosai, ta yi wa Alhaji waya, yana ɗakin shi. Sai gashi ya zo ya ce, ku shirya ku je Rimi Clinic, zan same ku. Ina yin in nayi wanka. Mama ta ce ko dai a siyo mata magani a kemis ne kawai. Alhaji ya ce a'a, ku dai je, ciwon ta nan ya fi ƙarfin kemis. Kin san da ƙirji yake farawa sannan ta suma, ku dai tashi kafin su zo. Ko wanka ban yi ba muka tafi. Bayan mun ga likita ne ya bani gado, raina bai so ba amma dole na kwanta. In min allurai na samu ne bacci ya ɗauke ni da sauri. Ba ni na farka ba sai wurin azahar. Mama ta riƙe min hannu Tana min sannu. Na yunkura na tashi, har yanzu saitin zuciyata bai daina zogi ba. Da taimakon mama na samu na je bayi. Bayan na dawo ne na samu likita ya shigo zai dube ni. Daidai lokacin yayanmu ya shigo, shi ma suka gaisa da mama. Ya tambaye ta jiki, ta ce mishi da sauƙi. Sannan ta fito. Likitan ya ce na kwanta, sannan na ce na kwanta. Sannan likitan ya ce ya nake ji saitin zuciyata? Na ce da sauƙi sosai, sai dai yana min zogi har yanzu. Na dubi yayanmu da ya kafa min ido, na kau da kaina gefe don ba na son ganin shi. Dokto ya juya gurin yayanmu ya ce, yallaɓai, tun safe nake neman ka a waya ban same ka ba. Ko dai kana can kana cin amarci ne? Don Allah ka yi haƙuri, na taso ka ko? Yayanmu ya ce no, ba komai, matsalan network ne kawai shi yasa baka same ni ba. Ya ci gaba da cewa sanda kika yi min waya ina kan hanyar zuwa nan, don Alhaji mu ya sanar da ni na kira shi. Likitan ya ce ciwon yana barazanar dawowa da ƙarfinsa, abin da ya haifar mata da ciwon tasa wani abu a ranta wanda dai gaskiya ya kamata a bincike ta a sani, don ya matso mata sosai, ta matsa ma kanta da tunanin shi, gabanta yana mugun faɗuwa in ta gan shi. Ya batun da kai wancan lokacin, ka san fa dai lallai sannan za ku san matsalarta. Kun ga in ba an san matsalarta ba, ba yadda za a san maganinta. Kun bincika mata, kun kuma bincike ta kamar yadda aka sanar da ku, ku bincike ta, ku san maganinta, sannan muna namu aikin yayi kyau. Yayan mu ya dube ni sannan ya ce kamar yadda na sanar da kai, na san matsalarta fiye da kowa a gidanmu. Ita dai ta cika da zafafa abu ne, ba ta son bin komai a hankali, shine matsalarta. Ya ja kujera ya zauna kusa da gadon Iman, ya kira sunana. Na dube shi, har yanzu mamakin maganar shi nake. Ya san matsalata? Ya san matsalata kenan, ya san ina san shi. Dan ni dai a sani na bani da wata matsala da ta wuce wannan. Antiya Gana na shigowa, Adams da Mami da Amira suka shigo. Ya rusunna ya gaida mamata Mama Taja, Antiya Gana suka fita. Adams ya dube ni, ke yar gidana, ya haka? Me yasa, me ya faru haka? Ne murmushi sannan na ce ikon Allah ne kenan. Adams, ba abin mamaki ba ne ko da mutuwa aka ce maka na yi. Ya tsare ni da ido. Karki ja mun, yar gidana, karki min fatan mutuwan ke, dan ban san halin da zan shiga ba. Raina na ji ya min wani iri. Auren Adams gaskiya ba zan tabbatar wa da yayanmu hakan ba. Ba zan tabbatar wa da yayanmu zancen shi ba. Shi kuma meye ne yake in har zai zauna da mutum sai ya san halin da yake ciki. Adams ya dawo da ni daga tunanin da nake. Kin yi shiru, ya jikin naki dai? A'a, kaɗan kaɗan, ƙirji na ke min ciwo. Su mami suka min sannu. Yayanmu ne ya yi sallama ya shigo. Ganin Adams ya bashi mamaki, sai na ga ya ɗauke fuska ya ɗaure kamar wanda tazin ba fuskan shi a sake take ba. Hannu ya ba Adam suka gaisa, sannan ya ce dama na so daga nan gidan Nasir zan same ku mu je ku gaisa da amarya sannan mu kai ku airport. Ina su John suke? Sun fita da Nasir, ne ma yanzu na je sallama da yar gidana shine na samu su mami suka min bayanin tana nan sai muka zo, amma fa ina ganin ba za mu tafi tare da su John ba. Because of what? Yayan mu yi saurin tare shi da tambaya. Adam ya ce kana son sani ne? To saboda sista ɗinka. Yayan mu ya ce yana da kyau ka san mu yana da kyau ka san su mata Lagos za su tafi, don haka mu je mu sallame su. Adams ya dube ni, zan dawo yar gidana, kin ji ko? Gida na ɗaga shi ko yayan mu harara ya sakar min ya wuce abin shi. Mun jima da su mami sannan muka yi sallama suna fita sai gidan Nasir, inda rigima ta sake sarƙewa sabuwa tsakanin yayanmu da Adams. Yayanmu ya nuna shi, kai Adams, kana mantawa da halina, ka san fani in har na ce no ba mai canza min ra'ayi ko? Ka san haka, kafi kowa ma sanin hakan, amma kana ɓata ma kanka lokaci ne a banza. Adams ya dace yayanmu, maska, na maka alkawarin barin kanwarka akan sharaɗi guda biyu. Na farko, in ta ce ba ta sona. Na biyu kuma, in ka gaya min hujja mai ƙarfi da baka son na neme kanwarka ka fahimtar da ni. Ya mu ce don so ba ta son ka, maganar hujja kuma babu.
Ka san baka isa in maka ƙarya ba ko? Tana da wanda take so, da na tsaya maka ka aure ta. Amma yanzu I'm so sorry to say, ba za ka aure ta ba. In kuma za ka ɓata lokacinka ne, to shikenan, wannan matsalar ya rage naka. Adams ya kule Maska, na gama sanin cewa kai mai son yarinyar nan ne, kai ma son da kake yi tun lokacin da na samu labari. Labarin da ba mahaifinka ne ya haife ta ba. Yayanmu ya yi wata dariya mai kama da yaƙe, sannan ya dubi su Nasir waɗanda suka yi cirko-cirko suna duban abokan juna mafi kusanci da juna a Ingilan suna rigima akan ‘yar yarinya kamar yanda Maska ke kiranta. Kun ji shi da wani magana, kai kanka ka sani in ina son ta baka isa ka neme ta ba. Bayan haka bani da ra'ayin auren ƙananan yara don bana son raini, so please and please ka bar maganan nan dan za mu iya rabuwa da juna. Adams ya ce, "And so what idan mun rabu? Na shirya." Nasir ya ce, "Dan Allah ku saurara haka. Mai Maska, ka yi haƙuri mana, tun da ka san ko shi wane ne. In yana da wata matsala ne sai ka mishi bayani ga matsalar ka, shi yasa ka ga inda gyara gwara a gyara." Yayanmu ya ce, Adams ya ce namiji ne, ba shi da wata matsala, sai dai ya nemi matar shi a gaba. Adams ya ce, "Ai na samu yanzu, kai kuma baka isa ka hana ni ba. Ok, za mu gani. Kana proud din da ba za ka taɓa neman abu ka rasa ba ko? To yanzu za ka rasa. To akan wannan yarinyar za ka fara," in ji Maska. Su John da su Nasir su ne suka ba da baki kafin suka yi sallama, amma banda Adams ya ce sai ya ƙara kwana 2. Sun kai su airport sannan suka wuce gidan amarya wacce ta cika fam da fushi. Yayan mu ya dube ta, "Madam, kimin afuwa, kin san ina tare da baki. Yau za su tafi ko shi yasa," ya faɗa lokacin da yake zaunawa kusa da ita. Su Nasir da Adams ma suka zauna. Ta ɗan yatsa ne fuska sannan ta gaishe su, ya ce, "Yunwa fa muke ji." Ta dube shi, "Ba ku ci abinci ba ne?" "Ayya, gashi na yi bakin ƙawaye, momina ne ta rako su, shine suka cinye dukka abincin da na aje." Ran shi in yayi dubu to ya so su, amma bai nuna ba, sai ya ce, "Shikenan, ka musu wani dan abun sha koya yake." Ta miƙe tana karairaye jiki. Nasir ya bi ta da kallo sannan ya ɗauke kai, shi ma irin matan nan ne ba sa birge shi sam. Ba ta son mutane, ba ta san yancin su ba. A ce yadda suke abokan Maska a ce sun saba, amma ita sai girman kai kamar yar wani da wata. Gashi daga gani za ta yi rowa kai, shi kwata-kwata wannan yaren ba ta birge shi. Ita ba mace ba ne wallahi, baya buƙatar irin wannan mace. Fari ne da hanci kawai, shi kuma bai ma cika son dogon hanci ba. Tunanin shi ne ya katse lokacin da ta je musu da robar ruwan ciwe da kofuna. Kunya ta kama yayan mu ya dube ta, "Ke ba wani mai dan zaki ne? Ba na yi wa Kabir ya kawo drinks ba?" Ta ɗan yatsa na fuska za ta tashi, Nasir ya ce, "No, yi zamanki, don ni dama ban fiye damuwa da irin wancan ɗin ba, sai dai ko Adams." Adams da ya zuba tagumi yana tunanin Iman ya ce, "Am oke, ni ma a ƙoshi nake." Sun ɗan yi hira, sam ita bata sa musu baki a hiransu ba. TV kawai take kallo, ko da za su tafi ba ta yi musu magana ba. Sai Nasir ne ya ce, "Mu wuce." To kawai ta ce suka fita. Ya yi musu rakiya ya dawo, su kuma suka nufi wurin su asibiti. Washe gari aka sallame ni, na dawo gida da gagarumin tulin son Adams a zuciyata. Don haka duk sintirin da yayanmu yake bai burge ni ba, duk da in har ina ganin shi sai gabana ya faɗi, kuma son shi na min drama a raina. Daren ranar sai ga Adams ya zo mini da sallama, yana min bayanin dan zai yadda suka yi wani wasa ne a kulob ɗinsu, kuma wasan yana da muhimmanci sosai, da ba zai tafi ba. Gashi ba Maska mai kama mutu, kuma shi baya nan, kun ga akwai matsala. Na ce, "Ba komai, na ji sauƙi, kuma ga waya ai." Ya ce, "To ba ni nan banki, in ya so in na je sai na dinga kiranki, sannan ki bani tabbacin kina sona, dan Maska ya gaya min kina da wanda kike so, haka ne?" Na ce, "Batun wanda nake so dai bai taso ba, dan babu, sai dai game da kai."
In mun yi waya zan sanar da kai. Ina jin kunya ne a yanzu. Yayi murmushi, shikenan yar gidana, zuciyata ce ta cika da kunya ta ko? Zuciyarki ce ta cika da kunya ta ko? Shikenan, ba matsala. In mun yi waya sai ki faɗa min ɗin. Tunda ba za ki iya faɗa min baki da baki ba, don na san ba wani son da nake yi ba. Burge ne kawai kike yi. Kyautar wani kyakkyawan agogo da turare ya min, na yi mishi godiya, muka yi sallama, sannan ya ce min idan ya sami sukuni zai zo ba da jimawa ba, kuma jiya ya gabatar da kanshi a gurin Alhaji da sauran. Da sauri na dube shi, ya ce, na ce ma ina ina, ya ce maka me? Ya ce kar na damu, gurin su manya ba matsala, inda aka yi bincike an gano asali na to shikenan, za su yi bincike a Ghana din su gano ya nake. Na ce yauwa Adams, kana da yare ne? Ya ce eh. Ce mu asalin mu Fulanin Yola ne, yan Adama. Zama ne ya kai kakanmu suka haifi iyayenmu, mu kuma aka haife mu a Ghana. Na yi karatu na duka zuwa digiri, wasan ƙwallo kuwa ina firamare nake zakara, kuma ni ne babba a kaf gidanmu. Ƙannena huɗu maza da mata. Matan babana biyu ne, kuma har yanzu muna zuwa Adamawa kuma suna zuwa. Babana yana da sarautar Matawalle, don haka duk sallah familin mu a can muke yi, ko ni in ina gida tare muke zuwa. Kin fahimci takaitaccen tarihi na ko? Na ce eh, na gane. Ya ce to muna da yawa, sai ki shirya, in mun yi aure duk sallah za mu zo daga Ingilan Adamawa za mu sauka. Hakanan in kin haihu a can za ki zauna, ko in bebi ya yi kwari sai na zo na tafi da ku. Dariya ne na ce Adams, Adams kenan, har ka tsara komai? Ya ce yes, haka kullum nake mafarki. Na ce to ba baka faɗa min ba, me kai digiri ɗinka, sannan cikakken sunanka? Ya ce na yi digiri akan cikakken sunana shine Adamu Salisu Adamu. Abokanai na suka sa min Adams, sai ya zama har JC na Adams suka sa min. Kin ji yadda abin yake. Sai na ji Adams ya ƙara bani sha'awa, kuma zan iya kokuwa, kuma zan iya nemo ‘yanci wurin auren shi. Mun yi sallama da shi ne mishi rakiya har wajen gate. Muka yi sallama akan sai na je shi a waya. Ni, Mami da Amira tafi muke akan hanyar mu ta zuwa kasuwa unguwar Rimi. Za mu raka Mami ne amsar ɗinki. Muna tafi muna hirar Adams. Na ce Mami, ni fa yanzu Adams kawai nake na tsaida a cikin zuciyata, duk da na san cewa ba shi ne zaɓin zuciyata ba. Zai fi min kwanciyar hankali ne idan dai na zaɓe shi a matsayin wanda zan aura. Amira ta ce na yi goyi bayan ki, ‘yar uwata. Mami ta ce sam ba za ta yiwu ba. Kina tunanin shi ba wata matsala daga dangin shi, sannan ba shi kike so ba in kika je? Ki sani hakan ba mai yiwuwa ba ne. In kika jure wani abu musamman ma wato wani ba za ki jure ba, musamman ma da ba shi kike so ba. Gara ma da a ce kina son shi ne, za ki iya haƙura da wani abun albarkacin son da kike mishi. Na ce mami, Hajiya da Yaya da Hajiya Laure ba za su bari na zauna lafiya ba. Sannan da wanda nake son shi baya sona, gara wanda nake ki yake sona. Zan lallaba da Adams. Mun tsallaka daidai shagon Ubale za mu shiga cikin kasuwa, sai ga wata mota ta tare mana gaba. Baka ce wuluk. Mami ta ce motar nan ta yi min kyau sosai. Kafin na yi magana har mai motar ya fito. Wani mummunan faɗuwar gaba na ji yayin da muka haɗa ido da mai motar. Shi ma ni ya tsura ma ido yana kallo na. Mami ta ce kin san shi ne? Na yi ƙarfin hali na ce a'a. Na ja hannun Amira, jikina ba ƙarfi. Sai mutumin ya ce uwata, ni za ki gani ki wuce uwata? Kin bani mamaki uwata, zo kar ki tafi. Ina Habiba? Sai na soma kuka mai ƙarfi, mutane kallo na suke. Ya bar jikin motar ya nufo inda nake da gudu. Na tsallaka titi na nufi layin mu, ina jiyo muryar shi yana faɗin uwata karki mun haka, kada ki tafi ki bar ni, zo mama na, dan Allah ki zo. Ai sai gida ina tafi ina kuka kamar wanda aka ce uwarta ta mutu. Ban damu da kallon da mutane suke min ba. Jikin mama na faɗa, tana zaune a firgice, ta tashi tana faɗin lafiya, menene? Ina ni kuma sai kuka ruri nake. Mami da Amira suka shigo a sukwane. Mama ta ce Amira, me ya faru ne? Hankalinta a tashe take magana. Amira ta ce mama, muna tafiya za mu shiga kasuwa sai muka ga wata mota, har muna cewa ai motar ta haɗu, kawai sai mai motar ya fito. Yana ganin Iman kawai sai muka yi ji ya hau cewa uwata, dama kina nan uwata, zo nan. Kawai sai muka ga tana kuka ta rogo. Shine mutumin ya ce mun san gidan shi, mun san gidansu. Muka ce eh, shine ya ɗauko mu yanzu yana nan waje, wai mu kira ki. Mama ta ce, ba ku da hankali, daga ganin mutum sai ku ga ku nuna masa gidanku, dama ya tafi ma da ya fi muku. Ta daka musu tsawa, me za ku je ku ce masa? Ba zan fito ba, ina ya sani ni bai sani ba. Amira da Mami suka kaɗa kai, suka haɗa baki wurin cewa wallahi mama ya yi kama da Iman sosai. Mama ta ce, ba shi ba ne, na ce ku je ku sallame shi mana. Cikin kuka mama ta ce, babana ne fa. Amin cikin kuka na ce, mama, babana ne fa. Mama ta yi shiru, dama ta san ta gane. Can sai ta ce, Amira, ki je ku ce mishi mijina baya nan, don haka ba zan iya ganin shi ba. Mami suka same ni. Ya kifa kai jikin steri mota. Mami ta ce, baba. Da sauri ya juyo shi, rabon da ya ji wannan kalmar yana kishin jin kalmar nan. Ga zatonsa Iman ce, amma sai ya ga yaran ɗazu ne. Ya dube su, ina Habiban? Suka ce ta ce mijinta baya nan, shi yasa ba za ta iya ganin ka ba. Na idar da sallar magariba ina zaune a takure, duk tausayin mahaifina ya cika min zuciya. Alhaji ya shigo da sallamarsa, ba sosai yake shiga ɗakin matan shi ba sai in buƙatar hakan ta taso. Ya ƙaraso guri na, ya dai Iman, lafiya dai ko? Na ce lafiya ƙalau, ka dawo lafiya, ya kasuwa? Alhamdulillah. Iman kuma lafiya lau muka dawo, ina Habiban take? Na ce tana cikin ɗakinta. Ya nufi ɗakin mama yana faɗin, Habiba sarkin hidima, hala wani aikin kike yi? Sun jima sannan suka fito. Na ga fuskar maman murtuƙe babu alamar dariya, ta zauna kan kujera, shi ma ya zauna kan ɗaya kujerar da ke kusa da ni yana faɗin, ban san ki da fushi ba, halinki ba na riƙon mutane ba ne, kuma ba kya gaba da kowa. Kuskure mutum ne ya yi kuma ya riga da ya gane kuskurensa, saboda haka ya same ni a kasuwa shi da wani Ibrahim, ban san wanda ya nuna musu ni ba, sai dai ganin su na yi. Na ce miki har kuka yi gabana, yanzu ki haƙuri ki zo mu je, suna falo na ku gaisa. Mama ta ce cikin fushi, Alhaji Muktar, na taɓa yi maka musu? Ya ce a'a. Ta ce to tun da ka ji na ce ba za ni ba, ita ma ɗin na haife ta ba za ta ba, ko kukan jini yake yi ba za mu ba, yanzu ne ya san da mu, ba zan iya ba wallahi, in kuma ya matsa min sai na maka shi kotu. Da sauri na dubi mama, kalmar ta bani mamaki, san ban taɓa tunanin mama tana fushi da babana haka ba. Hawaye ya so mazariya a kumatuna, san ba zan so haka ba. Alhaji da shi ma mamaki ne ya hana shi magana, sai ya miƙe ya fito falon shi ya sami babana da ya Ibrahim. Haƙuri ya ba su game da ce musu su je su sami kawu malam can kasuwa. Hakan kuwa aka yi, suka tafi. Kawu malam ya jima yana yi ma babana nasiha, sannan ya ce gobe ya dawo su je unguwar Rimi. Misalin ƙarfe 2 saura kwata, zaune nake kan sallayar da na yi sallah, na jima ina addu'o'i game da matsalolina. Mama da ke kan kujera ta dubi Iman, yanzu za ki haɗa lesson da com school ɗin? Na ce ni fa mama yanzu duk ba su dame ni ba, karatu ma ya fita daga raina. Mama ta kafa min ido sannan ta ce to me zaki in baki karatu ba? Na yi shiru, ta saka salati. Ku ji mun yarinya, aure kike so kenan ko? Nan ma ban yi magana ba. Ta ce shikenan, kuɗi na sun huta, sai ki fito da miji ke aure. Na dubi mama na ce ba fa haka nake nufi ba, don haka ba da sai kuma na yi shiru. Ya min magana dan menene? Na ce dama wani abokin yayanmu da yake can Ingila yake so na, ya ce kuma a can za mu zauna, can zan yi karatu na. Mama ta ce Alhaji ya yi min maganar shi yo. Ya min maganar shi yo, ko ma za ki karatu ai dai sai da sakamako ko? Na ce to wani ma lesson zan shiga? Mama ta ce ga wata nan Ramar Road, ki shiga tun da an kusa fara jarabawa. Ina gama sallaman tsohuwar makarantar za ki zana jarabawar a can. Na ce yauwa, dama ya fi hakan ɗin. Alhaji ne ya yi sallama. Mama ta ce lafiya dai Alhaji, na ganka da rana yanzu haka? Ya ce lafiya lau. Ya dube ni, na yi mishi sannu da zuwa. Ya ce ku zo Habiba, ke da Iman ku same ni a ɗaki na. Gabana ne ya faɗi. Mama ta ce in fal baban Iman ne ba za ni ba. Ya ce ina da jiran ku. Falon ne cike yake da mutane, Alhaji ne da kujerar bakon ƙofa biyu sita, sai kawu da malam can gefe. Na gane ya Ibrahim ne da kuma babana, sai wasu mutane uku da ban san ko suwaye ba. Mama ta dunƙe fuska, kusa da Alhaji ta zauna, ni ma na zauna gefensa. Mama sai baba ya ce uwata zo nan kusa da ni mana.
Na dubi mama sai na ga ba ta kalle ni ba, don haka sai na nufi babana. Ƙasa na zauna, ya jawo ni kaina ya ɗora kan gwiwowin shi. Na ji wani irin muguwar soyayya irin ta ɗa da mahaifi na ratsa ni. Kawu malam ne ya soma magana, "Habiba, ga uban Amina nan ya zo, ya ba da haƙuri akan irin kuskuren da ya aikata a can baya." Mama ta ce, "Ai bai min komai ba." Babana ya yi ƙarfin hali ya ce, "Haba Habiba, na san na yi miki kuskure, don Allah ki yafe min, na san baki da riƙo." Mama ta ce, "Ai ni Idris dan ka sake ne ba laifi ba ne. Tun da halas ne, sannan Allah ya bani wani mijin wanda ya fi ka komai, ni ma sakamakon haƙuri na kenan." Na dubi mama, ban ji daɗin magana da ta faɗa ba babana kuma a gabana. Na kuma gyara kwanciyata a jikin shi, ni ina son shi na ce a raina. Kawu malam ya ce, "Yanzu dai ya ce ki yafe mishi." Babana ya ce, "Yauwa, ni dai ki min aikin gafara." Mama ta yi shiru, sauran mutanen suka yi tasa baki. Mama ta ce, "Me yasa sanda ya zalunce ni ba wanda ya bada baki sai yanzu da dai Milla da kanshi ya zo wai shi a yafe masa? Kai Idris, kai ne mutum da ban yi tunanin yi ma afuwa ba a rayuwata." Ta soma wani kuka wanda kai da ka kalle shi ka san tana cikin damuwa. "Kai ne ka aure ni tun baka da komai, kai ne fa ka fara sani na ya mace, kai ne ka fara haifa na fara haifa maka ya, amma daga ƙarshe ka ce na tafi da ‘yata, kai ka fi son ‘ya'ya maza daga tsatson Fati. Ka manta kalmar da kamin a haka? Don haka yanzu ma sai ka je gurinta. Tun da muke da kai ban taɓa ce maka mu rabu da kai ba, daidai da fan na iman." Alhaji ce, "Ki yi haƙuri Habiba, ya wuce, ki ce kin yafe masa kawai abin da muke buƙata." Mama tana kuka, Alhaji da sauran mutane ma suna ba ta haƙuri. Kawu malam ne ya soma mata faɗa ta inda duk nan ba mu isa akan ki ba kenan, mu ba mu isa mu sa ki yafe masa ba ko? To Allah ma da kansa ana masa laifi kuma a roƙe shi ya yafe, yana kuma yafewa, bare ke. Ganin ran kawo ya soma ɓaci sai ta ce shikenan ya wuce. Ya shiga godiya ya ce, "Alhaji Muktar, kai ma na gode da irin rikon da kai ma uwata, Allah ya saka da alkhairi." Ya dubi uwata, "Yanzu wacce makaranta aka gama, ko shirin aure ake yi?" Na ɓoye fuskata a gwiwar shi. Alhaji ya ce, "Sun kammala secondary bara, fefanta ne bata yi kyau ba, shi yasa za ta gyara sannan a san abin yi." Babana ya ce, "To batun fita fa?" Alhaji ya ce, "Eh, akwai wani Adamu abokin Abdurrahim, tare suke sana'ar su can a Ingilan, shi nake zaton take so, amma sai mun gama bincike. Mutumin Ghana ne, ina da abokan kasuwanci a can, binciken da zai ba zai ba mu wahala ba, tunda Abdurrahim ya ce min game da halayensa babu matsala, karatun ma ya ce a can za ta yi, shine na ce ya nemi iso gurinta." Babana ya dubi uwata, "Kina son shi?" Na kaɗa kai alamar eh, sannan na ɓoye fuskata ina kuka don na san ba son shi nake ba. Babana ya ce, "Alhaji, ka ga wani sakarci, wai kuma kuka take yi." Mama dama tuni ta tafi, ni ma na tashi zan tafi. Babana ya ce, "Uwata, wai yaushe zaki zo ki kwana mana biyu a wurina?" Na ce sai na tambayi mama. Alhaji ya ce, "Ko zuwa jibi ne ai na kawo ta, don Habiba sai da lallashi yanzu." Babana ya ce, "Ba komai, ka san fushin irin na mai haƙuri bai iya ba." Har na fita babana yake kallo. Bakin shi ya ƙi rufuwa tsabagen murna. 10n dare ina kwance kan gado sai murna nake duk ta cika min cikin zuciyata. Silin da babana wayata ta soma ruri, na dubi Adams ne na ɗan yi tsaki sannan na ɗauka. Ya ce, "‘Yar gidana, ya garin?" Na ce, "Yana hannunku ‘yan Ingilan." To haka ne, ni dai na kira ne in ji batunmu. Runtse idona ne a raina a dagule na ce, "Adam, na yadda zan aure ka." Da ƙarfi ya ce, "Da gaske kike yi?" Na ce, "Ƙwarai kuwa." "Ashe kina sona?" Maska ya ce min ba kya sona. Karo na farko kenan da maska ya yi min ƙarya. Na numfasa sannan na ce, "Zancen so ai ta ƙare, ko ina son ka ko bana son ka, tunda dai na ce zan aure ka ai shikenan. Sannan kai haƙuri Adams, ina son barci ne." Shi ma sai na ji muryan shi ta yi sanyi. Muryar shi ta ɗanyi sanyi, ya bar murya ya ce, "To sai da safe, in kin tashi sai ki kira ni ko?" To na gode. Na tsaya ya kashe wayar sannan na aje. Daren na yi kuka sosai, ba kukan komai nake ba sai na rasa abin sona.
Shikenan, Adams ne rabona, zan auri Adams don nuna ma yayanmu cewa tunanin shi ba gaskiya bane tunda baya sona. Shi ba sona yake ba, yana sona ne da ba zai tabbatar mishi da cewa ni ma ina son shi ba. Washe gari ina zaune akan kujera karama a makaranta. A nan ɗakin mamun, sauran mutanen gidan kowa yana harkokinsa. Safa da tafan ɗinsu Jamila nake wankewa. Sa'a da Bilkisu suna liko a ƙofar ɗakin su mami. Hajiya shi wace da girki, don haka tana ta kaiwa da komowa. Lami mai aiki kuma tana wanke-wanke. Anti Mimi ta shigo ta yi sallama, ban san mai yasa ba duk sanda zan ga Anti Mimi sai gabana ya faɗi. Ita kuma a nata ɓangaren haka ne abin yake. Muna haɗa ido sai ta ɗaure fuska game da jan tsaki, sannan ta kau da kanta gefe. Su Bilkisu da su Sa'a suka rugo suka rungume ta suna mata sannu da zuwa. Ta durƙusa tana gaida Hajiya Shuwa, sai ga yayan mu shi ma ya sallama daidai sanda na gama shanya fan ɗin ina wanke nawa panties ɗin. Tun shigowar shi idan shi na kaina, ni kuma duk da son ganin shi da nake yi sai nake duban shi, dan ga matar shi kusa da inda nake zaune. Ya tsaya suna gaisawa da Hajiya Shuwa. Anti Mimi kuma ta shiga ɗakin su mami dan gaida Hajiya Kulu. Ba kya gaisuwa ne? Ban dube shi ba, na ce ina yini? Ya ce ba zan amsa ba tun da ko kallo ban ishe ki ba. Bai san duk haushin su nake ji ba shi da matar tashi. Menene wannan kike wankewa a gaban mutane? Sai na ji kunya duk ta kama ni. Anti Mimi ta fito daga ɗakin su mami za ta wuce, sai yayanmu ya ce Mimi, ba ki gaida maman Sagir ba? Ranta bai so ba, haka ta shiga ɗakin mu. Da ta fito ya ce to ta gaida ni. Na kwanta asibiti. Ta yi jim, sannan can ta ce ya jiki? Ta yi gaba, ni ma sai na ce da sauƙi. Shi ya shigo ya gaida mama ya fito. Lokacin su Bilkisu sun bi anti ɗakin Hajiya Yaya. Sai Hajiya Shuwa a cikin kicin ya ɗan duka saitin kunninta. Saitin kunne na ba a wanke irin waɗannan abin a waje sai a toilet, kin ji ko? Ya wuce, na bi shi da kallon mamaki, na rasa ma mai yasa duk yanzu ya canza min, baya jin nauyin yi min wasu magana. Daidai zai shiga ɗakin hajiyar shi sai ya juyo, muna haɗa ido sai ya kashe min ido ɗaya ya shige ɗakin. Na kasa ci gaba da abin da nake yi. Da ya saukar min da kasala, ƙamshin shi kawai nake shaƙa, raina ya yi fari tas. Na tattara na koma toilet. Da na gama kan gadona na haye na ɗau wayata na kuma kunna ta, na kashe na yi sabo saboda ban san Adam sai kira ni a wannan lokacin. Duk sanda na ji kiran shi sai in ji na ƙara tsanan shi. Text ya shigo min, na buɗe sai na ga show message, "I love you forever." Na duba. Yau kamar kullum zai kai kusan sati 2 kullum sai an min irin wannan short message, na rasa waye, amma ina ganin Adams sai ya wani ɓoye number. Na ja tsaki na karanta, ni dai ba zan nuna mishi na san yana yi ba. Ina ‘yan faɗace-faɗace na sai call ya shigo, na duba sai na ga yayanmu ne. Da sauri na duka, "Hello." Sai na ji ya ce daga ɗayan ɓangaren, "Ki same ni a ɗakin Kabir." Hijabi na saka na fito a falon mama. Yayanmu na kira na zai aike ni. To ta ce min, na fita zauna kan kujera na same shi da remote a hannu, gani na faɗa ina shigowa na ce gani, na faɗa ina duban shi, sai na ga ya ɗaure fuska, don haka sai nima na shiga taitayina cikin daƙewa da miskilanci na samu guri na zauna. Ya dube ni, da farko ina miki murna daidaitawa da mahaifinki, da fatan ki zama mai mishi biyayya. Ya ci gaba da cewa na ji batun Adams da kuma na gyara papers ɗinki. Zabga ƙarya, kin ce kina son shi. Ya harare ni, ya sake hararata. Maƙaryaciyar banza, maƙaryaciyar wofi. To ina so in miki gata ki samu karatu ko da digiri ne. Yanzu kuma ba kya son makaranta ko? Ne shiru. Ya daka min tsawa, ba kya jina ne? Ba da ke nake magana ba? Bakina na rawa na ce ina son makaranta mana. Ya ce ƙarya ne, da kina son makaranta da kin tsaya kan ra'ayina Na son ki karatu, amma sai kika ƙi, kika ɗauki son aure kika ɗora a ranki. To muddin kika yi aure, ba wani karatun da zaki, lokacin ki ya wuce, kuma za ki kuka da kanki ba da ni ba. Na dube shi, ai Adams ya ce zai ci gaba da karatuna. Ya harare ni, wannan ra'ayin shi ne, ina son ki ne. San cewa dole ba dole ba ne Adams ya zama mijinki, dan ba shi zuciyarki take so ba. Haushi ya kama na ce ina son shi mu. Ya fusata, zai mare, zan mare ki fa, ƙarya na miki kenan. Gara ma ki fito ki faɗi wa wanda kike so, ko zai taimaka miki da sauri. Na dube shi, ya ce shi yi min shiru, kin san ba abin da ban sani a game da ke ba ko? Ya ci gaba, in ina son barar Adams a wajensu a Alhaji kuna abu mai sauƙi ne, sai dai ba halina ba ne. Yanzu zan faɗa miki sirrin zuciyarki. Kin kamu da ciwon son wanda kike so tun shekaran baya, sai dai baki da tabbacin ko yana son ki. Dalilin shi ne kika damu da ciwon zuciya. Don kin san neman shawara ko mafita, karki min musu, kuma karki mamaki, mutane da dama suna zaton na karanci halayyarki. Koi na karanci halayyar ɗan adam ne, saboda yanda Allah ya min baiwar saurin fahimtar mutane. Ki yarda ko har yanzu kina nan kan cewa ba haka ba ne. Wata zuciyar ta ce min ki faɗa mishi gaskiya, wata kuma ta ce kar ki ba da kanki. Sai na ce ni fa ba wanda na taso na ce ina so, kuma ban taɓa son kowa ba sai Adams kawai nake so, kuma shi nake so a cikin raina. Ya zuba min ido, ran shi in yayi dubu to ya ɓaci. Banda ma yana ganin zubar da girma ne ya ce yana son yarinyar nan, da dai ta yarda da abin da ya ce, to sai ya nuna mata cewa zai taimaka mata ya aure ta, dan dai shi ba zai taɓa cewa yana son ta ba, ta raina shi, don hakan za ta iya raina shi. To ita kuma ga shegen taurin kan tsiya, yanzu ya zai yi kenan? Gaskiya shi da ya san inda ake ajiye so, da ya cire inda nata yake ya yarda ya huta. Miƙewa tsaye yana duba na, sannan ya ce na zo ne ne sallama da ke, don gobe kamar yanzu muna hanya. Duk yanda kika ga dama ki, sai dai zan faɗa miki wani abu, komai ya biyo baya ki kuka da kanki. Zan maimaita miki, ki kuka da kanki. Ya ce kina iya tashi ki tafi, sannan in kina buƙatar taimako ko na menene, kina iya nema na ta waya. Jikina babu ƙarfi, na miƙe, raina in yayi dubu ta ya ɓaci. Na raya bari na mishi kallon ƙarshe, don haka sai na dube shi, shi ma ni yake kallo. Na juya daidai ƙofar fita, na kuma juyowa na dube shi, sannan na fita. Gidansa Amira na nufa, tana kwance ta ma karanta littafin ta kenan. Ina kuka ta fi jifa jifa littafin, ta jefar da littafin hannunta ta juyo. Lafiya Iman, me ya faru da ke? Cikin kuka na ce shikenan mun rabu. Ta ce dawa? Na ce da yayanmu. Sannu a hankali na zayyane mata komai. Ta ce kash, kin yi wauta, da kin sani kin ce mishi kina son shi. Menene to menene idan kika ce kina son shi? Ba zan iya ba Amira, tun da shi fa ba so na yake yi ba, cewa fa yayi wanda nake so zai taimaka min. Gara na haƙura, sam ya ma ki nuna cewa shi nake so. Da ƙyar Amira ta lallashe shi, ta lallashe ni amin, sannan ta dawo da ni gida. Kwana 2 duk na rame, na fita hayyaci na, sauƙin da ma nake ji kaɗan saboda ina zuwa gidan babana kamar yadda Alhaji ya alƙawarin. Ga ta dai nan duniya ba irin wanda ban gani ba a gidan duniyan nan. Har kasuwa ya je da ni, can na ga ya Abubakar da ya Ibrahim, don yanzu sun ƙyale ni kyauta dai na samu gurin abokan babana. Ya ce ya Ibrahim ya dawo da ni gida, ya mai da ni. Antifati sai huci take yi, ni ko kallon ta ma ban yi ba. Anti Mai Jidda ita ce matar babana da ya sake aure, ita ma 'yar cikin Kano ce. Shekara 2 kenan da wannan auren. Ita ma dai shiru ba haihuwa, tana da kirki sosai kuma ta nuna tana sauna har kitso ta yi min, don haka sai nake gurinta. Da babana ya dawo kuma sai na koma gurin shi, tare muke cin abincin mu yi hira. Yakan tambaye ni me na fi so ko kuma me nake so ya sai min. Na dinga mishi lissafi. Ranar da zan dawo sai da muka shiga kasuwa da shi ya sayar min. Ranar da zan dawo sannan muka shiga kasuwa da shi, sai ya haɗa ta banza ya min, daga kan sutura, kayan sakawa, kayan shafe-shafe, turaruka da takalma. Su Jamila da Sagir Kai har da su mami sai da na yi musu tasu tsarabar. Mama da Alhaji turare na sai musu, sai ka ce daga wani gari na dawo. Da ya kawo ni gida kamar kar mu rabu, na ce zan kuma zuwa ya ƙara bani wata wayar, ya ce shi kaɗai zai dinga kirana. Ya sa min layin Gulo, ya zuba min lumbobin shi da ta tsohuwa kakata, ya ce na kira na ce za a kawo ni na kwana 2. Na ce babana a gaida anti mai jidda ta bani turare. Na ce ma mama, ya ce shi ne ta baki? Na ce eh. Na ce to ita ce kar na faɗa maka. Ya ce to zan mata magana kuma zan mata godiya akan haka. Ina gaida Habiba. Har na kai bakin ƙofa sai ya ce kin manta da tsarabar taki ne? Na ce la, na mance. Na dawo na kwaso kayan gaba ɗaya. Duk wani motsin idon shi yana kaina. Kai babana na so na gaskiya matuƙar so. Kash, ku yi haƙuri, a nan za mu dakata sai a littafi na gaba don jin yadda za ta kaya. Yayin da a littafi na huɗu kan an dasa aya a nan. Lallai kan labari ya lallai tata ta same ta. A yayin da ka rasa wani masoyi, a lokacin za ka samu da wani. Wai an ce menene? Mahaifinta ya tafi, mahaifinta ya dawo, lallai kam wata sabuwar soyayya. To, tawa ta same ni. Littafin Hajiya Halima Kemashi, littafi na huɗu.